Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tijjani Asase ya nemi manyan Kannywood su zauna da Safara'u su ji damuwarta. Rayya ta yi waƙa kan kisan Deborah. A yayin da jarumai da 'yan fim da ma sauran jama'a ke tofin alatsi ne da raddi ga Safiya Yusuf, wacce aka fi sani da Safara'u. Shi ko jarumi Tijjani Asase ya yi wani nazari game da yarinyar. Ya yi tunanin tabbas akwai abin da yake damunta, ba kalau take ba. A wani ɗan jawabi da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Tijjani ya bayyana za ta iya shiga damuwa sakamakon abin da ya faru da ita a baya, ya sa ta shiga wannan hali. Amma ita musulma ce, ya kamata shugabannin 'yan fim Mofan da Arewa Film Makers da Guild of Actors da sauran ƙungiyoyi da shugabanni na masana'antar su kira ta su zauna da ita su ji damuwarta. Kana Tijjani Asase ya yi kira ga masu yi mata martani da su yi haƙuri su ƙyale ta haka. Akwai yanayin damuwa da mutum zai tsinci kansa, ya kasa sarrafa kansa, ya sa ka tsince shi cikin wani hali.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, kamar yadda ku sani, sunana Tijjani Abdullahi Asase. Ina kira ga al'umma, 'yan uwana, abokanan sana'ata, musamman ma 'yan fim. Kuma ina kira ga jagororin masana'antar fim, misali kamar su Mafan Arewa da Guild of Artists da dai ragowar 'yan uwana na fim na Kaduna da na Zaria da na ko'ina ma a bakin arewacin Najeriya, akan yarinyar nan Safara'u. Dan Allah dan Annabi, shugabanni, ku zauna ku kirawo ta, a zauna a ji meye matsalarta. Abinda take yi a social media, kamar akwai irin yanayi na shiga cikin damuwa da wata matsaloli da suka faru da ita a baya. Because of yadda take yi, ita musulma ce, wani zai iya haifar mata da wata matsala nan gaba. Kuma mace ce ita, za ta iya aure, kuma hannunka baya rubewa, wai an ce wai ka yanke kayar. Da Allah a jawo ta, a zauna da ita, a ji meye matsalarta. Idan ta ji abinda za a iya gyarawa, a gyara, kuma a zauna da iyayenta. Korarta daga cikin masana'antar ba daidai ba ne, jawo ta a gyara shine daidai. Sannan ina kira da 'yan uwana masu neman mata da martani, dan Allah da Annabi su daina, su yi haƙuri. Akwai mutumin da wata matsala ce za ta faru da shi, sai ya rasa yadda zai iya control ɗin mind ɗin shi, ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ina kira da Allah mu yafe mata wasu abubuwan, kuma mu zauna da ita mu ji matsalarta, a gane, a yi ƙoƙarin yadda za a gyara. Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ba mu ikon bin daidai. Na gode, na ku Tijjani Abdullahi Asase.
Lamarin da ya na Safara'u sai ƙara ɗaukar hankalin jama'a yake, domin yanzu haka ta fara tallata wasu waƙoƙinta daban bayan wacce ta da fari. Yanzu haka tana shirin sakin wata Inda As ba ciko ba ne, yayin da kuma take ɗaukar bidiyo na waƙar Safara'u.
Kyau, mu ne ke sa kyau ta yi kyau, ko ba makeup ai muna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka zo ta fashe ta fashe, mata da yawa su baje su baje kai wata gan wata gan. Mata mu ne kyau. Mata ɗari ne su baje su baje kai. Ba ciko bane ai. Allah ne bani. Ba ciko bane ai. Inda inda as Allah ne bamu.
Ke Safa, ina zaki?
Uwash, bayana ga ciki ga goyo ga ruwan sama ya tantance bata bata, ya dukan ya dukan. Kalle mu da kyau.
Duba ki da kyau, ki da kyau, mata ki da kyau, ki da kyau.
Ai, Ziya'u da kyau, ga Hauwa'u da kyau.
Ga mama da kyau, mata ai ku ne kyau.
Ai mu ne kyau, mu ne ke sa kyau ta yi kyau, ko ba makeup ai muna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka zo.
Safa, Safara'u, Safa, Safa.
Kalle ni da kyau, duba ni da kyau, ai mu ne kyau.
Eh? Kai, ai ku ne kyau, ku ne ke sa kyau ta yo kyau, ko ba makeup ai kuna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka zo ta fashe ta fashe, mata 100 ne su baje su baje kai, wata gon wata gon, inda as, inda inda as.
Ba ciko bane ba.
Inda as, Inda inda as.
Allah ne ya bani.
Inda as.
Kama kama.
Inda inda as.
Ba ciko bane ba.
Inda as. Inda inda as.
Allah ne ya bani.
Ai ku ne kyau, ku ne ke sa kyau ta yo kyau, ko ba makeup ai kuna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka so ta fashe ta fashe, mata 100.
Ko kin ban ko baki ban ba, wallahi sai na da. Kule ke sa kyau da yau kyau ko ba makeup ai muna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka zo ta fashe ta fashe, mata 100 ne su fashe su fashe kai wata go wata go da as da ina ba ci ko bane ai. Inda inda as Allah ne ya baki inda as inda inda as.
Ba ciko bane ai.
Ke safa ina zaki?
Bayana
ga ciki ga goyo,
ga ruwan sama ya dandaka ya fatal ya dukan ya dukan kalli da kyau. Eh mana.
Kalashi ta sake sakin wata akan abin da ke faruwa na taɓa martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yo, ba a cika musulmi sai an yarda da annabawa, an yarda da manzanni, an yarda rai zai zama gawa. Duk wanda ya taɓa ma'aiki wallahi ba ragawa. Babu ɗaga ƙafa, ba jiran soja ko polisawa. Saboda shi aka yi duniya da abin cikinta, aka ƙagi rai da gangan jiki da jijiyoyinta, aka yi mala'iku, aka yi mutane da aljan. Kuma sai mu bar wani wawa ya zage shi da gangan? Wallahi sai inda ƙarfin mu ya ƙare, ba za mu raga ba wallahi ko da za mu ƙare. Ko musulmi ne ya zagi ma'aiki zai ga hukunci, balle wanda tun a zamanin shi suka yi butulci. Tunda aka taɓa ma'aiki na ji na shiga kunci, abin ya dame ni ya zamo mini tabo a zuci. Jini na fansa ne a gare ka ya Rasulullahi, ban tare da mai goyon bayan zagin Habibullahi. In aka yi a gaba na ranar za a yi bala'i. Allah ka bar mu da san ɗan Amina da Abdullahi.